Ana ta raɗe-raɗin mutuwan mahaifiyar Rara a hannun 'yan bindiga. Jawabai sun karaɗe kafafen sada zumunta game da tabbacin mutuwan mahaifiyar Rara, a inda labaran suke ta yawo a kafafen Facebook da kuma kafafen YouTube. Wannan lamari dai an ƙara zurfa bincike a kai, an tabbatar da akwai wato ƙarerayin 'yan kafan sadarwa dangane da wannan lamari, a inda Aisha Humaira ta fito ta fayyace hakikanin lamari. Wasu ɓangare kuma na 'yan kafafen sadarwa sun sake yada cewa mahaifiyar Raran ta kubuto daga hannun 'yan bindiga, yayin da wasu ɓangare ke yada cewa tuni ma ta mutu a hannun 'yan bindiga. Shi ma wannan lamari dai da ake yadawa, shi ma Aisha Humaira ta karyata. Ita dai Aisha Humaira tana ɗaya daga cikin na hannun daman mawaki Dauda Kahutu Rarara, a inda ta fito a kafar sadarwa na shafinta na TikTok ta bayyana hakikanin halin da ake ciki dangane da mahaifiyar Raran, a inda ta buƙaci a taya ta da addu'a da kuma fatan Allah ya kuɓutar da ita. Ta kuma ƙara da cewa masu fata su ga wannan baiwan Allah ta mutu, ai kuma mutuwa akan kowa take, domin kuwa murnar mutuwa murnan banza. A inda ta ja hankalin mutane kan cewa su ji tsoron Allah su daina yayata mutuwan wannan baiwa Allah. Amma a cikin abin da ya bayyana musu le wannan baiwan Allah tana cikin ƙoshin lafiya, sannan da zaran an samu nasarar kubutanta su ne na farkon da za su fara fitowa su wa mutane hakikanin bayani. Da haka bai kamata mutane su riƙa yaɗa jita-jita abubuwan da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma ta buƙaci mutane su ci gaba da ƙara dagewa da ƙara ƙaimi wajen yin addu'a, domin kuwa ana ta ganin jawabai da suke yaɗuwa a kafafen sadarwa, har da wasu tsofaffin bayanan Dauda Kahutu Rarara da yake nuna alaman kamar ta kubuto, ko kuma wasu alamu bidiyo da yake nuna ga ta nan an nuna hatta ma dawo gida. Duk waɗannan bidiyoyin da ake yadawa babu hakikanin gaskiya game da su. Don haka mutane idan suna buƙatan hakikanin lamari, to za su iya ci gaba da bibiyan Aisha Humaira, domin ita ce wacce tafi kowa sanin halin da wato Rara yake ciki dangane da kubutan mahaifiyarsa. Saboda haka muna addu'a Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya kuma tsare wannan ƙasa namu da al'ummata daga fargaba da tashin hankali. Bari mu baku da wannan jawabi don ku ji wa kunyan ku jawabin nata.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗayan mu. To, dan ƙarin bayani ne nake ɗauke da shi game da labarin mama, wato mahaifiyar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda wasu suke yaɗa labarai kala daban-daban akan ta, wasu suna yaɗa labari cewar akan ta dawo, wasu ma sukan yaɗa labari akan cewar ta mutu ko kuma an kashe ta inda take. To, duka biyu cikin labaran nan babu ko ɗaya wanda ya kasance gaskiya. Amma dai labarin da muke ɗauke da shi shine mama tana nan cikin ƙoshin lafiya. Mun samu tabbacin haka daga wajen waɗanda take hannunsu. Sannan kuma ana iyakacin ƙoƙari, ko kuma in ce muna iyakacin ƙoƙarinmu domin ganin cewar Allah ya dawo mana da ita cikin iyalanta cikin kwanciyar hankali. Fatan mu a gare ku masu taya mu da addu'a, na farko dai muna godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukkan zuri'ar ku a duk inda kuke. Sannan kuma muna mai roƙo a gare ku da ku ci gaba da taya mu da addu'a akan har sai mama ta dawo cikin kwanciyar hankali. Muna nan muna ci gaba da addu'a, kuma sannan muna ci gaba da iyakacin ƙoƙarin mu domin ganin cewar hakan ta kasance. Masu cewa mama an kashe ta, menene riban ku? Mutuwar nan dai guda ɗaya ne. Duk inda Allah ya rubuta wa bawa kaddararsa cewa wani a nan zai mutu, kana kwance a ɗakin ka sai kawai ka tashi ka fita dan ka je ka tadda ajalinka. To, kaddarar bawa ba ta canja, babu makawa. Duk inda Allah ya rubuta bawa a nan zai mutu, ko kuma abu kaza ne ajalinsa, ko kuma wani kaza ne ajalinsa, babu makawa sai haka ta kasance a gare shi. Kawai dai fatan mu shine duk ma inda Allah zai ɗauki rayuwar mu, Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwar mu cikin turba ta addinin Musulunci, kuma Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani a duk inda za mu mutu. Shine fatan mu, kuma shine fatan mu ga dukkan yan uwan musulmai na duniya baki ɗaya. Sannan kuma masu buɗe pages kuna rubuta ƙarya da gaskiya, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri ku daina, saboda ana buɗe accounts musamman ma da sunana, sai a saka cewar a ɗauko bidiyo na wanda na yi a fim ko wani abu ina kuka ko makamancin wannan, sai a ɗora cewar ai mama an kashe ta, ai kaza kaza. Dan girman Allah, idan da hali ku daina, idan kuma ba za ku daina ba, ku ci gaba da yi, duk dai wanda ya yi nagari kansa. Sannan kuma duk wanda ya ci karo da irin wannan bidiyo din, ina mai tabbatar muku da cewar ba ni bace, wasu ne suka kirkira saboda kawai su jawo abin da suke ganin cewar su shine ci gaba a gare su. Ina fata a gare ku cewa duk wanda ya ci karo da wannan posting din ya tabbatar da cewar ba ni bace, dan ba zai makamancin irin wannan ba. Sannan ku ci gaba da taya mu da addu'a da fatan alkhairi. Insha Allahu Rabbi, immediately mama ta fito cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga sanda na samu labari da tabbacin cewa mama ta fito, zan so in ba ku tabbaci akan cewa ta fito ɗin. Ina muku fata alkhairi, sannan kuma ina mai godiya a gare ku, ko kuma in ce muna masu godiya a gare ku a madadina da dukkan yan uwanta. Muna godiya a gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku bukatun ku gabaki ɗaya na alkhairi.
Mun gode, muna ci gaba da taya mama da addu'a. Yau satin ta ɗaya kenan cif cif a hannun waɗannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya dawo mana da ita cikin aminci. Wassalamu alaikum.
Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ke son ya raba Ibrahim Shekarau da kujerar gwamna, lokacin da Shekarau ya da Salisu Sagiru ta kai, a lokacin, in ba ku manta ba ku 'yan Kwankwasiya, a lokacin aka yi waƙar "Ba da mu ta ɓare ba". Rara ya muku yayi wannan waƙar.
Tofa ana tsaka da ƙoƙarin ya za a biya fansan mahaifiyar Rara. Wani malami ya bayyana a kafar sadarwa ta TikTok, a inda ya yi martani mai zafi zuwa ga 'yan Kwankwasiya bisa yadda suke ta bidiyoyin ɓatanci da cin zarafi zuwa ga mahaifiyar Raran da shi kan Rara. A inda kwanakin nan dai 'yan Kwankwasiya sun matsa har da ma yin bidiyoyin barkwanci da nuna cewa ka mahaifiyar Raran nan an kama ta, kuma ga sunan suke neman kuɗin fansa, ma'ana sun siffanta kansu a matsayin 'yan bindiga kenan. Malamin da ya bayyana irin ƙoƙari da kuma rana da Rara ya wa Kwankwasiya da irin amfanin da ya musu a lokacin siyasa, a inda ya bayyana cewa Rara ya jima yana wato ainihin ba da gudunmawa a tafiyan Kwankwasiya, wanda daga baya ya dawo ya janye daga wannan tafiya. Bai kamata a ce wato 'yan Kwankwasiya su saka wa Rara da irin wa'innan martanoni ba, sakamakon irin taimakon da yawa wannan tafiya. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi nasa domin jiya kunnen ku abin da ya faɗa.
Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ke son ya raba Ibrahim Shekarau da kujerar gwamna, lokacin da Shekarau ya da Salisu Sagiru ta kai, a lokacin, in ba ku manta ba ku 'yan Kwankwasiya, a lokacin aka yi waƙar "Ba da mu ta ɓare ba". Rara ya muku yayi wannan waƙar. Wannan waƙar ba ƙaramin tasiri ta yi ba. Aka samu damar da a wannan kamfen ɗin Rara yana cikin waɗanda suka ba da babbar gudunmawar da aka kada ɗan takarar da gwamnan da yake ci, wato ɗan takarar Malam Ibrahim Shekarau, Salisu Sagiru ta kai. Kwankwaso ya dawo a karo na biyu. Wannan bai muku abin arziki ba? Idan 'yan ɓangaren Shekarau ne, kar su manta, Rara babu irin waƙoƙin da bai yi ba ya zo yewa Malam Ibrahim Shekarau. Har gobe idan kana son zaka karɓi kuɗin Ibrahim Shekarau a gurin taro, sai ka saka irin waƙoƙin da Rara ya masa sannan ka iya karɓan kuɗi a hannunsa. Saboda mai Rara ne yawa Shekarau waƙar da har yanzu ba a samu wani mawaƙi yawa Shekarau waƙar da ta kai irin ta Rara ba. Wannan na kawo muku ne a taƙaice. Haka yin ɓangaren Buhari kake, in wataƙila Rara ya taɓa Buhari, ya ce Buhari ya lalata Najeriya, Rara shi yau Buhari waƙoƙin da har Buhari ya koma ga Allah, inda waƙa ce, bai isa ya samu wanda ya masa waƙa irin Rara ba. Wannan a taƙaice, a dunkule idan muka ɗauka, na rantse da Allah, manya-manyan 'yan siyasan da ake ji da su a arewacin Najeriya, babu mutumin da bai karu da basirar ɗan baiwar Allah nan ba. 'Yan social media, musamman waɗanda suka nuna rashin tarbiyya dangane da wannan abin da ya faru, lallai su sani wannan abin da suka yi na nuna farin ciki waɗansu daga cikinsu da hucewa a kansa kasancewar wannan abun ya faru, to lallai su sani wannan abun lallai ba daidai ba ne, dabbanci ne wannan, wannan tumasanci ne, wannan jahilci ne, wannan maguzanci ne. Domin idan Rara ya maka laifi, ko in Dauda ya maka laifi a matsayinka na ɗan siyasa ko wani wanda kake ɗan bangar siyasa, wannan rashin mutunci ne. A sace kamar uwarsa, mahaifiyarsa, ka zo kana murna, har waɗansu ma suna ce Allah ya sa ma a kashe ta. Wannan ko shakka babu, wannan daƙiƙanci ne kuma jahilci ne. Yanzu mu kaddara kai da kake cewa Allah ya sa a kashe ta, ko kuma kayi murna da aka sace ta, yanzu tsakaninka da Allah, idan uwarka kai aka sace, sai ka ji labarin wani ne maka addu'ar Allah ya sa kar ta kuɓuta, Allah ya sa ma a kashe ta a gurin, yaya za ka ji? Ni na san ba za ka ji daɗi ba. Kuma ko maƙiyinka ne ya maka jaje akan Allah ya kuɓutar da ita, ni na san za ka ji daɗi. Saboda haka musulunci ya hana mu irin wannan. Wannan maguzanci ne, jahilci ne, rashin mutunci ne. Kuma bai kamata a ce musulmi ya tsinci kansa a cikin irin wannan rashin tarbiyyar ta rashin mutunci ba. Wannan ba daidai ba ne. A gurguje, abin da ya kawo irin waɗannan matsalolin abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai siyasa, na biyu kuma akwai hasada. Daga 99 zuwa yau, babu mutumin da 'yan siyasa suka ƙaru da basirarsa, suka yi haukan doron basirar da Allah ya bashi, suka samu kujerun mulki kamar shi wannan bawan Allah ɗin, wanda aka ɗauke uwarsa, ita ta haifa muku shi, kuma kuka zo kuna mata rashin arziki waɗansu daga cikinku. Domin daga nan tina zuwa yanzu babu mutumin da 'yan siyasa suka yi amfani da waƙoƙin da yake yi, jama'a suke bin waƙoƙinsa kuma suka dinga cin zaɓe. Wannan za ku yarda da ni kai tsaye idan kuka kalli abin da ya faru a 2015.
2015, lokacin da Dauda Kahutu ya zo ya yi waƙoƙi, yau Buhari waƙoƙi, yawa APC waƙoƙin da har da wanda bai kamata ya samu mulki ba a lokacin sai da ya shiga ƙarƙashin rigar Buhari ya samu mulki. Kai, hatta shi kansa Buharin da ya zama shugaban ƙasa a lokacin, Dauda Kahutu ya taimake shi. Domin an yi analysis a mutum ɗaiɗai waɗanda suka campaign a 2015, a lokacin da 'yan arewa idan su ya rufe suke son ko ta yaya a kawo musu Jonathan. A lokacin nan a mutum ɗaiɗai ba mutumin da 'yan siyasa suka ƙaru da waƙarsa kamar Dauda. Kuma Daudan nan, wannan baiwa Allah wanda aka ɗauke ita ta tsuguna ta haife shi. Yanzu wannan ba butulci ba ne? Ta haifa muku mutumin da kuka ƙaru da basirarsa, ƙarshe ku zo ku yi irin wannan butulcin. Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ke son ya raba Ibrahim Shekarau da kujerar gwamna, lokacin da Shekarau ya da Salisu Sagiru ta kai, a lokacin in ba ku manta ba ku 'yan Kwankwasiya, a lokacin aka yi waƙar "Ba da mu ta ɓare ba". Rara ya muku yayi wannan waƙar. Wannan waƙar ba ƙaramin tasiri ta yi ba. Aka samu damar da a wannan kamfen ɗin Rara yana cikin waɗanda suka ba da babbar gudunmawar da aka kada ɗan takarar da gwamnan da yake ci, wato ɗan takarar Malam Ibrahim Shekarau, Salisu Sagiru ta kai. Kwankwaso ya dawo a karo na biyu. Wannan bai muku abin arziki ba? Idan yan ɓangaren Shekarau ne, kar su manta, Rara babu irin waƙoƙin da bai yi ba ya zo yewa Malam Ibrahim Shekarau. Har gobe idan kana son zaka karɓi kuɗin Ibrahim Shekarau a gurin taro, sai ka saka irin waƙoƙin da Rara ya masa sannan ka iya karɓan kuɗi a hannunsa. Saboda mai Rara ne yawa Shekarau waƙar da har yanzu ba a samu wani mawaƙi yawa Shekarau waƙar da ta kai irin ta Rara ba. Wannan na kawo muku ne a taƙaice. Haka yin ɓangaren Buhari kake, in wataƙila Rara ya taɓa Buhari ya ce Buhari ya lalata Najeriya, Rara shi yau Buhari waƙoƙin da har Buhari ya koma ga Allah, inda waƙa ce bai isa ya samu wanda ya masa waƙa irin Rara ba. Wannan a taƙaice a dunkule idan muka ɗauka, na rantse da Allah, manya-manyan 'yan siyasan da ake ji da su a arewacin Najeriya, babu mutumin da bai karu da basirar ɗan baiwar Allah nan ba.
Wannan ne shi ne ƙarshen jawabin wannan malami, amma duk da haka mutane sun zarge shi da wasu kalamai kan cewa wannan maganganun da yake yi, na farko dai ba girman shi ba ne, domin wannan yana layin malanta ne. Bai kamata malami ya zo ya riƙa wa ɗan siyasa bambadanci ba. Domin wasu suna zargin cewa wannan maganganun da yake, in ma dai an ba shi kuɗi ne ya yi shi, ko kuma ma yana yi ne saboda Raran ya ja shi a jika ya ba shi wani abu. Yayin da wasu suka ce duk kalamin yunwa ya bayyana tare da malamin, ya kamata malamai su tsaya matsayinsu na koyar da addini, ba su riƙa shiga rikicin mawaka da 'yan siyasa da kuma sauran mutane wanda ba addini ne a gabansu ba. A inda mutane suka bayyana maganganun nasa a matsayin ɗaukan kwangila aka yi domin ya ci wa Kwankwasiyya fuska. Wasu kuma sun bayyana cewa in ma ya bayyana cewa shi Raran ya taimaki wani ɗan siyasa ko 'yan Kwankwasiyya, to ai an biya shi, domin duba wani waƙa da zai yi face sai an biya shi. Don haka shi ma ɗan bai ɗauka cewa harkokin da yake yana yi ne don ya taimaki al'umma ba, yana yi ne don taimakon aljihunsa. Ko da kuwa hakan ya taimaki al'umma, amma shi manufansa don ya samu ne. Don haka yasa ake ganin cewa Raran baya tare da duk mutumin da baya kan mulki, domin kaska ne rabi mai jini. Wannan shine martanin Kwankwasiya zuwa ga wannan malami da ire-iren masu ra'ayinsa, domin kuwa shi Rara yana harkoki ne ta sana'ar waƙa, kuma yana zuwa ne wa'in guraren da zai samu, kuma guraren da aka samu mulki. Duk wanda mulki ya kubuce masa, Rara kan janye tare da shi. Lura da kasantuwar cewa a baya Rara ya kasance tare da 'yan Kwankwasiya, ya faru ne a lokacin da 'yan Kwankwasiya suke da mulki a hannunsu. Yayin da mulki ya kubuce musu ya koma hannun Ganduje, sai Rara ya koma bayan Ganduje, wanda zuwa yanzu dai har yanzu Rara yana bayan Ganduje tare da yi masa waƙoƙi na yabo da kuma taimako. Kuma idan aka duba, duk galibi mutanen da Rara yake yi wa waƙa yanzu, galibi mutanen da suke kan mulki ne. A baya dai an sha alwashin cewa da wahala Rara ya yi waƙa zuwa ga wasu mutane face sai sun samu mulki. Sai gashi daga baya an samu mutanen da suka samu mulki ba tare da Rara ya musu waƙa ba, wanda hakan ya zamanto abin kunya ga dukkanin mabiya Rara. Wannan maganganun da mutane suka bayyana, sun bayyana shi ne a matsayin martani zuwa ga malamin da yake alakanta kansa da nuna cewa ba a kyauta ba a sadda ake yin murna da wato ainihin wato sace mahaifiyar Rara. Wasu kuma sun kalubalanci malamin kan cewa tunda ake harkoki na matsala a Najeriya na rashin tsaro, ba a ci malamin ya fito ya yi maganganu ba sai a wannan karan, a inda yake maida wa 'yan Kwankwasiya martani. Duk da kasancewa mutane da dama suna ganin kurakuran 'yan Kwankwasiya kan abubuwan da suke, domin ko yana wuce gona da iri. Domin kuwa ya kamata a ce sun bi abubuwa a hankali, domin ƙiyayya da suke nuna wa Rara ya yi yawa.
Bisa yadda su suke nuna wa Rara wannan ƙiyayya, duka suna yi ne saboda jam'iyyarsu ta Kwankwasiyya. Mutane dai sun kasu gida uku dangane da wannan lamari. Wasu suna goyon bayan kama mahaifiyar Rara ne sakamakon yadda Raran ya juya wa Arewa baya a sa'ad da ake kashe su, kuma ma yake nuna cewa babu wata damuwa, babu wata matsala. Wasu kuma suna yi ne don ra'ayin siyasa, musamman 'yan Kwankwasiyya, domin kuwa duk galibin ƙiyayyen da suke yi da Rara ba suna yi bane saboda ana kashe mutane a Arewa, suna yi ne sakamakon abubuwan da yake wakana na ƙiyayyarsa da 'yan Kwankwasiyya, domin ya yi waƙoƙi da dama wanda a cikin waƙoƙin ya ci zarafin Kwankwaso da duk magoya bayan Kwankwaso, don haka yasa suke adawa da shi. Wasu kuma suna adawa da shi ne sakamakon abubuwan da yake wakana a Arewa, wasu kuma suna adawa da shi ne sakamakon hassada da suke ganin cewa ya kai wani mataki da basu kai ba. Duka dai wannan kana iya hukunta shi a matsayin dai abubuwan da za a iya cewa ya wuce gona da iri, domin kuwa ko ba komai ba uwar Rara ne ta yi laifi ba, shi Raran ne wa mutane laifi. Don haka ya kamata ƙiyayyen ta tsaya a kansa. Da ma dai shi aka sace sai ku fito ku yi irin wannan murna, amma tunda mahaifiyarsa ce, ba taɓa ji ta fito ta yi wani kalamai ko kuma wani maganganu mafi muni ko wanda ake ganin cewa bai dace ba. Da haka wannan shine ra'ayoyin mutane da dama dangane da masu yin murna.